A daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattaunawa da 'yan siyasa masu madafun iko tare da wasu muhimman batutuwa da muke tattaunawa a cikin shirin, wadda mukan gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana akan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum da 'yan siyasa ɗin domin tattaunawa da su, inda muke jin mabambanta ra'ayoyinsu dangane da abin da ya shafi ƙasa. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin mu jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda a yau ta maudu'in mu za mu tattauna ne akan, wato tsokaci za mu yi akan kasafin kuɗin shekarar 2024, wanda da yawa tun satin da ya gabata 'yan Najeriya wasu ɓangare suke ganin cewar akwai 'yan bowa, akwai 'yan mora a cikin wannan kasafin kuɗi, wanda ake ganin cewar wannan kasafin kuɗi a tarihin Najeriya shine karon farko da aka yi irin wannan kasafin kuɗi, wanda tuni majalisar ƙasa ta amincewa shugaban ƙasa ta kuma yarda da wannan kasafin kuɗi da ya mata da ta gabatar mata da shi. Hakanan kuwa tuni domin ƙarawa wato gishiri miya, ita kuwa majalisa har ma tuni ta ma ɗaurawa ita wato shi ba da shugaban ƙasa, wato ta ɗaura shugaban ƙasa ƙari akan abin da ya gabatar mata da shi. Abin dubawa dai ko abin jira a gani cewar wannan kasafin kuɗi ta ina zai iya wato taɓa wato rayukan ayan al'umma da kuma kawo musu ababen more rayuwa, kamar yadda muka ganin cewar wato kusan harkar tsaro ya tashi da kaso mai tsoka. Hakanan kuwa sauran bangarori, abin shafi kiwon lafiya da kuma abin da ya shafi wato harka dai na jin daɗi da kuma kyautata walwala na 'yan ƙasa, su ma dai sun samu tagomashi a cikin waɗannan. Amma wasu bangarori na 'yan ƙasar nan suna maganan cewar akwai wani yanki ma da ana ganin cewar ba a tura aiki ko guda ɗaya ba a cikin kasafin kuɗin, inda wasu yankuna suke ganin cewar su suka yi ruwa suka yi tsaki domin kawo ita wannan gwamnati, amma sam an barta a baya, wanda ake ganin cewar an fifita wani yanki akan wannan yanki. Don haka ne ma muka gayyato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda yake shine shugaban jaridar ta Dillaliya, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, masanin tarihi kuma malamin addinin Islama, inda a yau shine zai mana fashin baki da idan Allah idan ya samu karasowa. Kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari mu dan je mu dan numfasa shirin takaitacce, wato a hutun takaitaccen lokaci. Alabashi idan muka dawo kuma shirin sai daura muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da muka yi shimfiɗa cewar a yau maudu'in mu za mu yi dubi ne wato akan a shi wannan kasafin kuɗi da ake ta cece kuce, wanda tuni ita wato majalisar ƙasa ta yarda shugaban ƙasa ta kuma sahale masa, inda ma ta ƙara gishiri miya da wato ƙarin kuɗi na naira tiriliyan 1 akan abin da shi shugaban ƙasa ya gabatar mata. Wasu suna ganin cewar an yi wato wani yanki da yake ganin yana bugun ƙirjin cewar shi fi kowa samar da ƙuri'u, kai ban ma yana kirarin shi ya kafa wannan gwamnati din, amma kuma suna ganin cewar an bar su a baya, suna ganin cewar an fifita wani yanki akan wani yanki, wanda kuma ko a jawabin shugaban ƙasa na sabuwar shekara ya yi maganar cewar zai haɗa kan 'yan Najeriya, zai kawo ƙarshen bambance-bambance a tsakaninsu. Abin a jira a gani cewar ya wannan kasafin kuɗi zai taimaka wajen inganta rayuwar shi ɗan Najeriya, musamman ma idan aka ga yadda ita wato kasafin kuɗi ya ba da fifiko a ɓangaren tsaro da kuma jin daɗi da walwala 'yan ƙasa da dai makamantansu. Da haka ne ma muka gayyato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, malamin addinin Islama kuma masanin tarihi kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, ha'ila yau kuma shine shugaban kamfanin jaridar nan ta Dillaliya wadda ake buga ta a jihar Kaduna. Karamakallahu, barka da wannan lokaci.
Insha Allah, Malam Abdul.
To alhamdulillah.
Ka dai matsa malam.
Muna maka barka da shiga sabuwar shekara ta miladiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To alhamdulillahi, mu kalli kasafin kuɗi na bana na shekarar 2024 da kuma yadda ake ta korafe-korafe na wanda ake ganin cewa a tarihin Najeriya wannan shine karon farko da aka yi irin wannan kasafin kuɗi.
Wanda ba mu sani ba ko don a burge shugaban ƙasa ne, wanda ita majalisa ta yi masa ƙari akan abin da ya gabatar mata, wadda ana ganin cewar bai kamata ma 'yan majalisa, musamman ma waɗanda suka fito daga arewacin Najeriya, su iya yadda da wannan kasafin kuɗi ba, kasancewar akwai abubuwa wasu kusakurai da ake ganin cewar ya kamata a ce an mayar da shi an gyara shi, ko kuma su su yi amfani da dokar da ta ba su dama su gyara wannan wato kasafin kuɗi. Amma kuma ba haka ba, tuni ka ji abubuwan wanda ake ganin cewar kuɗaɗen ma za ma a kashe su ne kusan wato wajen tafiye-tafiye, abincin shugaban ƙasa, motoci da dai makamantansu. Ba mu san wani irin tsokaci za ka yi mana kai ba.
Wato a yadda Najeriya take, wato an ɗora ta akan wani irin tsari ne na ban mamaki wanda yake shi wanda yake shugabanci a ƙasan da wuya ya iya fita. Dole duk abin da ya wato ba zai fita ba. Yanzu misali an yi kasafin kuɗi, an ce an fi taimaka mu ɗauka a ce ɓangaren Ibo, to sai aka fi taimaka musu a wannan shekara misali. To sai 'yan arewa da yankin Yarbawa su yi kuka, da kuma yankin Niger Delta su kansu su yi kuka. To amma ba haka ɗin ya kamata ya ba. Ya kamata mu yadda cewa kowane ɓangare na Najeriya ne. Abin da ke damun ƙasan Yarbawa, South South West ake ce masa ko, to ba shi ke damun ƙasan Ibo ba, sannan ba shi ke damun arewacin Najeriya ba. Arewacin Najeriya abin da yake damunta shine ilimi, a samu ilimi da sana'an yi. Da a nan ne za ga mutum ɗaya yana da 'ya'ya 30, wanda kuma in ka tattara abin da ke shigo masa a shekara bai kai abin da rabin abin da mutumin kudancin Najeriya ke samu ba, wanda ke da mace ɗaya la'alla da 'ya'ya huɗu ko 'ya'ya uku ko 'ya'ya biyu ko kuma ɗa ɗaya. To kaga abin da ya fi damun mutanen arewacin Najeriya kenan. Mu ɗaukan aka ce za a yi hanyoyi 20 a ƙasan Yarbawa, a saken wasu 20 a Niger Delta, a saken waɗansu 20 a ɓangaren Ibo. To misali a yi 10 a ɓangaren arewacin Najeriya, to wani amfani 'yan arewa za su amfana da shi? 'Yan arewa ke noma, su ne za su ɗauki kayan nomansu su kai can wajen, kaga suna buƙatan hanya. Hanya ta duk ɗan Najeriya ne, tun da ƙa'ida ba a hana kowa bi ba. In akwai hanya tsakanin Onitsha da Mgbidi, yanda Chukwuma ya je bi haka ma Abdulkadir zai je bi ta. Haka yanda mota mai namban Kano, a yadda mota mai namban Imo ta bi ko kuma mai namban Anambra kanta, to haka mota mai namban Imo za ta bi. Haka nan kuma in akwai hanya tsakanin Gashuwa da mu ɗauka kamar Potiskum, to ɗan mota mai namban Ogun idan ta zo bi ba za a karɓar mata haraji na daban ba, kuma ba za a ce a'a dole wannan mota mai namban Ogun sai ɗan Ogun ne zai shige ta ba. Ɗan ko ina zai shige ta, kuma tana da lasisi da daman ta je ta kowane yanki a Najeriya. Saboda haka talakan Najeriya su daina ɗaukan waɗannan al'amura waɗansu abubuwa ne na damuwa. Ba abubuwa ne masu damuwa. Wannan hanya ma dama an yi ta ba ta mutanen ƙasan ba ne, ta 'yan Najeriya ne gaba ɗayanta. Shi yasa ake cewa akwai federal highway, akwai kuma state Ita yawa ita ta state ɗin ba wai tana cewa sai 'yan jihan ba ne kawai za su yi, wala ba wai kuma wannan kuma federal tana cewa a'a 'yan state ba za su yi ba.
highway.
Saboda haka idan budget ɗin ya ɗoru a kan hanyoyi 30 a Lagos, to sai mu duba motoci nawa suke zuwa Lagos. Lagos ta zama center ta business a Najeriya. Saboda haka duk wanda ya kwashi kayansa da sauransu to can yake kaiwa, don akwai yawan jama'a, kuma jama'an nan ba su da filin noma. Saboda haka dole a kai musu abinci domin su sayar da abincinsu. Musamman ma yadda aka hana shigo da kaya daga waje, kayan cimaka wato kamar irin su shinkafa da waɗansu abubuwa aka daina shigo da su. Saboda haka Lagos babu filin noma, filin bai ma ishi mutanen garin ba. Teku ake ko kaji an buɗe wani waje, to teku ake kora a wajen, a zai a sa ƙasa, a sa yashi, a mai da shi tudu inda jama'a za su rayu. Shi yasa ka ji su Victoria Island ɗin nan, su BGC da sauransu da sauransu. Hatta Ikoyi ma, idan da ka san wani waje da inda baban Ojukwu ya yi shari'a da Ojukwu ya yi shari'a da gwamnatin Lagos bayan yaƙi, sanda ya dawo ya ƙwace gidan, akwai wani waje da ake ce masa Elebere Street. Kana bakin wajen ga kuma ruwa. Hakanan akwai wani waɗansu gidaje na ma'aikata da ake ce masu 1004. Kana gani nan ma ga ruwan teku nan ya zo ya abin. Saboda haka Lagos na buƙatar hanyoyi domin saboda kaf 'yan Najeriya su kai mata ɗaukin abinci. Kaga kenan yadda take buƙatan hanyoyi, la'alla a Kano ba abin da ake buƙata ba kenan na ƙololi. Ya hanya duk inda aka kai ta ba damuwa. Ka fahimta ai. Saboda haka wannan wani abubuwa ne da ba dole talaka ya san su ba. Waɗansu mutane tirako suke sawa a majalisu ɗin da waɗansu abubuwa haka. Misali, ni ne na je ina ta kirkiran a bani hanyar da za ta tafi daga gari kaza zuwa gari kaza. To kuma da bajet ya zo sai a ga a'a, ba shi ba ne ya fi amfani ba. Muƙaddara sai a Lagos aka kawo mana budget. Misali, budget ɗin da ya zo sai aka ce akwai hanya 10 a Lagos wanda za a yi, akwai azuzuwan makaranta guda 30 a Lagos wanda ake buƙata, muƙaddara misali, ko kuma a jami'a, makarantun gaba da firamare, daga sakandare zuwa jami'a zuwa colleges of education da sauransu. To a budget din sai mu ɗauka wanne ne ya fi wa. Kaga idan muka ce makarantu ne na sakandare, za mu ce to fakam da yawa wanda zai fi wa amfani shine mazauna Lagos. Wanda kawai zai yi wa kowa amfani shine Unity School wanda ake cewa Federal Government College. Ana iya ɗauko mutum daga Maiduguri a kai shi Federal Government College ta Lagos ya je ya karatu a can. Amma ba haka ba, sakandare, duk sakandare ɗin na 'yan Lagos ne da mazauna Lagos. Allahumma ba a hana in kana zaune a Gombe, in ka je kana da gida ka ɗauki ɗanka ka kai wannan wajen To amma sai a ce to bari a ɗauki wannan makarantun da za a yi.
kai shi ba.
To Lagos State ma in ƙarin jami'a Lagos ke nema, to Lagos State ma tana da daman ta yi jami'a nata na kanta. Saboda haka ba jami'o'i ba ne matsalan ba. Matsalan me za mu yi yanzu? Matsalar ita ce hanyoyi. Hanyoyi ita ce za ta shine zai amfani duk 'yan Najeriya.
Na kowa da kowa.
Ana shigo Lagos ta Enugu, ana shigo mata ta Benin, ana shigo mata ta Abeokuta, ana shigo mata ta Seme Border, ana shigo mata ta kusurwoyi masu daman gaske. To su kuma wannan su ne za su amfani dukkan wani ɗan Najeriya. In ka ce Ibadan, ana noma a Ibadan. In ka ce Benin, ana noma a Benin. In ka ce Onitsha, in ka ce Anambra, ana duk jihohin nan. In ka dawo ka ce Kano, ana saboda haka masu wanda ya ɗana tarkonsa yana so a hanya domin kamfanin ya samu a wannan shekaran, bisa ga waɗansu dalilai na masana abin da ke zuwa da wasu, a ce a wannan hanya a batta sai baɗi. To shi ne za ga ya je yana ta cewa in ya duba tun da shi ya rasa wakila sai ya ce a ai an gama da arewa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To wakila wannan shine budget ɗin Tinubu na farko. Ba na ce budget ɗin komai da komai daidai ba ne. To wataƙila a shekara mai zuwa sai ka ga wani yanki daban wanda ba wancan yankin ba ya fi samun moriya a kansa. Dama haka kasafin ƙasa yake. Yawwa, dama yadda kasafin ƙasa ko a jiha ma haka yake kuma. Idan ka je jiha za a ga in gwamna ya budget a cikin yan senatorial district guda uku nan, akwai wata ba daidai da daidai ake ba su ba, don matsalan su ba iri ɗaya ba ne.
Kwarai da gaske.
To ka gani ko gidan matan ka ne za a ga matsalolin daban-daban ne. Wata abin da take so sutura ne ma ba ta da shi misali da 'ya'yanta. Wannan in tana da 'ya'ya biyar ko 10 misali, ko kuma abin nan, wannan kuma tana da 'ya'ya biyu, to wanne ta fi son a ba ta kuɗin yara, kuɗin kayan sallan yara?
10.
Kaga wannan ita ce. Wannan kuma ɗanta guda ɗaya ne ko 'ya'yanta guda biyu. Saboda haka a wajen kullum masu hannu da shuni suna ƙoƙarin su saka ma talakawa waɗansu wani ƙiyayya tsakanin 'yan Najeriya, wanda kuma ba shi ba ne.
Na to aka rauka Allah, ai ana ganin cewar baya idan ka kalli arewacin Najeriya, ana kallon kamar yankin Zamfara bai ma tashi da ko wani kaso a cikin ayyukan ba, wanda kuma ana ganin cewa tana da bukatan a kai mata wani abu daga cikin kasafin.
Me Zamfara ke buƙata a yanzu mafi koli?
Tsaro.
In ma ka ba da kwangila hanyar, ba na ce ya cancanta a hana ta ba ne, wa zai je aikin yanzu?
In ba tsaro babu da kwangilan da zai shiga.
Babu tsaron. Waye zai je shi yanzu ya yi hanya a Zurmi zuwa gari kaza, ko kuma wannan, ko kuma Ɗan Sadau zuwa gari kaza? Ina ma samu hanya? Tunda in hanya ne tsakanin interstate, dole a daji za ku yi ta ayyuka.
Daga jiha zuwa jiha.
Kwarai, in daga jiha ne zuwa jiha. Ka in ma daga local government ne zuwa local government, ana ganin cewa mutanen ƙauyuka gaba ɗaya an kore su.
Saboda haka, Malam Abdulwata, ko kai aka kawo wa, meye babban abin da za ka yi ka neman wajen? Ya kamata ka yi budget ne na kuɗi mai yawa da jami'an tsaro za su shiga su samo wa wannan yankin yanki zaman lafiya tukuna. Wato in duka yawa na kakan kare. Amma kuma a wannan lokacin ka ce a'a, ai ba a ba Zamfara hanyoyin da za aka ba wa Kano ba, ko kuma aka ba wa Bauchi, ko kuma aka ba wa Gombe. To ai kaga to shikenan, yanzu sai a ce ok, an yi budgeting din miliyan 100 a ko biliyan 2 akan tsaro a Zamfara. To kuma sai a zo a ce to ai ya kamata Kano ma a yi budgeting din biliyan 100. Ai kaga ba a yi abin da ya dace ba. To saboda haka a mutane waɗanda suke magana duniya ta ji su, su riƙa lura kuma su riƙa jin tsoron Allah ga maganganun za su na faɗa. Wannan duk ba shi ba ne muhimmi ba. Shin abin da aka ce za a yi wa Lagos din za a yi mata da gaske ko za a cinye kuɗin? Budget ɗin shi rabinsa ne za a aiwatar a ce kaza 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 ko kuwa? Duk ne yanzu 'yan majalisa suka ƙara kuɗin nan, sun yi ne abin da ake cewa padding, goyo suka yi, tumbi suka saka, kamar in ka saka wa jaki tanki, to akwai tumbi da zaka zo ka ɗora.
Na wanda za a sa masa yashi a ce kawai wani abu makamantansu.
A kaman A kamar lodi aka yi a ce nauyin kilo kaza mota za ta ɗauka, sai a zo a ɗan ƙara wani abu.
Mazauni kenan.
In kana duban motocin nan masu ɗaukan mai, masu ɗaukan mai, za a ga akwai wani abu kamar rumfa a sama, su kuma sai a ɗora abunan itatuwan girki.
Ko gawayi.
Gawayi za a ga. To wannan kaga wannan ribar direban ne. Kuma ana zargin 'yan majalisa da yin waɗannan abubuwa.
To tun da mun zo daidai wanda gaba, mu kalli shi kasafin kuɗin karan kansa, yanda yawansa, wannan hasashe ne ake ganin cewa abin da za a iya kashewa. Shin Najeriya girmanta ya kai ta kashe irin waɗannan kuɗaɗe?
Eh, domin saboda ka gane, wato kuɗin ne an naƙasa su gaba ɗaya, ba su da wani tasiri. Saboda haka yanzu idan kai budget cewa za ka sai mota nan da shekara 4, in yanzu miliyan 2 ake saida ta, to shekara 4 nan sai ka sayi ta miliyan 6 ko 7.
Haka za ka yi mata kasafi.
Haka za ka mata kasafi. Yanzu ita neran fa an mata ɗaurin gwarme ne, bayan da za ta fita. Tunda Babangida ya kawo mana tsarin Bankin Duniya na cewa a'a, naira ta shiga cikin kasuwar duniya ta samo makanta ƙarfi, yanci. Yaro ne da ya fara maybe ɗan shekara 5 ko ƙashinsa bai kwari ba, sai ka sa cikin ƙatti irin su Muhammad Ali, su abinda Holyfield da sauransu, ko kuma ka ɗauko su Shago da ɗan Dunawa ka sa shi a ciki. A ce kar ku yadda wannan yaro ya fita, shi kuma yaron ya ce sai ya fita da ƙarfinsa. Zai yiwu? Ba mu da masana'antu da za mu ciyar da kanmu, da za mu saya ma kanmu, da za mu kera ma kanmu abubuwan da muke buƙata, balle kuma mu fita waje. In muka kai wajen, shin ya yi daidai da irin yadda da kasuwar wajen? Eh, na taba ganin wani mutum ɗan wajen ku ne, Gombe, sai ya samu aiki a wajen Okene ɗin nan, wani kamfanin mahaɗan karafa haka, ba a Ajaokuta ba.
da
Yawwa, a nan su suke bawa Ajaokutan abin da ya kamata ta yi kenan. To shine sai ya ce mani da ya ji ana fitar da zuma, sai ya fara kiwon abubuwan zuma da yake suna da itatuwa sosai.
A can.
Eh, ya ce sai da ya harhaɗa ta zai fita da shi, sai aka kawo masa kabli da badi, ai zuman ya kamata a tace ta zuwa miƙidari kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Gaba ɗaya zuman nasa ta zama asara. Sai ya zama idan an kai ta wajen ba ta yi matching na bukatunsu wanda ake shiga shaguna a je a kasa sai ta ba. Haka ya ce ya zama masa asara. To kenan ko da mun kera wani abun, in ka kai shi waje bai kai standard din ba. Akwai kuma ƙasashen da ma dole sai ya kai wannan standard din kafin ma a sa shi a kasuwa a sayar da shi. To kuma a wannan yanayin Janar Ibrahim Babangida ya amshi ya yi irin wannan al'amari, ya yadda da wannan ƙa'ida, wato a ce yaro zai ɗaga buhu ya jefa shi a cikin tirela, To wannan yaron tun yana shekara 6 sai aka ce eh, an yadda. Maimakon a ce a jira sai ya girma ya kai kamar shekara 20 ko 25, amma kawai sai aka sa hannu aka ce an yadda. Saboda haka wannan budget din ko nawa aka kara, ina tabbatar maka, Malam Abdul Fatah, sai an kai ga an yi wa'insu dabarbaru kafin a cimma wannan budget din, domin naira kowane rana ƙara rugujewa take. Sannan shi Tinubu ya ce zai daidaita kasuwar dare da kuma kasuwar gwamnati. To ni ban san ta inda zai wannan dabaran ba, domin idan ka ce a Central Bank za ka sayar da dola din naira, a za ka sayar da naira a dala ɗaya naira 100, to za ta ishi kowa da kowa ne? To tun da ba za ta ishi kowa da kowa ba, wanda zai saye ta ya aje ya sayar ma wani, shi kuma me zai ce? Shi kuma a Kano ana aikin banza ne, balle a Abuja? To kaga kenan wa'insu maganganun da ya faɗa ba za a ji su, amma masana masu ƙarancin ilimi ma, balle masu abuna, ba da za ka yi ka daidaita wannan kasuwar daren sai in ko yaushe kake so ka tafi waje ko kuma komai kake so ka saya da dola za ka je ka saya. Sai an mai da yadda za ka karɓi kuɗinka, yadda za ka karɓi kuɗi idan ka je bankinka. Sai dai ka ce ok, to ana sai da dala dubu a naira 50 ne a dala ɗaya, to da Allah ga miliyan 1 yana so a bani dala. Sannan bankin babu cin hanci, ba rashawa, ba komai, ya irgo dalan ya baka, ya zame kuɗin a naira. Sai dai haka ne. In ko ba haka ba, to ko yaya za a samu kasuwar dare, kasuwar bayan fage? To ka kenan nairan kullum yanzu fa yanda na sani a ƙarshe fa naira ɗaya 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 14 na sani wajen watanni nawa akan CD ɗaya na Ghana. CD fa, Mala Abdul Fatah. So saboda haka duk abin da 'yan majalisa suka yi, mun san akwai na ci, akwai na zubarwa, akwai na walawala, akwai na almundahana, akwai na babakere, akwai komai da komai a ciki. Su ke riƙe da gwamnati yanzu, kuma kawai mu zara idanu mu ga yadda za a yi. Su 'yan Najeriya ya kamata su komi na hannunsu.
To mu kalli zargin da 'yan Najeriya suke wa majalisun ƙasa cewar sun zama 'yan amshi shata, wadda wannan kasafin kuɗi ya kamata su zauna su daddale ne su fita da duk abin da ya kamata, wanda wani ɓangare suna ganin cewar kawai suna yi ne don ƙashin kansu ko don biyan bukatan kansu. Amma ya kalli al'amari.
'Yan amshin shata kan tabbas sun zama haka, kowa sani. In ka tuna majalisar da ta shuɗe ma, har shugabanta ya ce su 'yan amshin shata ne.
Majalisa ta tara.
Mai ƙwarai da gaske. Kuma duk jihohin Najeriya ba inda yanzu a matsayinka na ɗan jarida, a matsayina na mai fashin baki yanzu, a yanzu nan ka zaunar da mu yanzu ka sa ni in faɗa maka shugabannin majalisa biyar ko shida na jiha, in ban koma Google ko wani abu nan ba, ba zan samu maka su ba. Me yasa? Domin sun narke, ba wanda ke faɗan wata magana, kowa ya zama katifa.
Ana manta ma da su.
Kwarai da gaske, kowa zama katifar da gwamna zai hau ya kwanta kawai. Ba wanda yake ja da gwamna, ba kuma majalisar da ke ja da shugaban ƙasa. Saboda haka tamfar ma babu su ne kawai. Yanzu inda ma ka ce ma ba don sai da su demokradiyya take tabbata ba, da ka ce a soke su ma kawai, babu su ma kawai, shugaban ƙasa zai aiki, domin da su ɗin da babu su ɗin duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Sai ma abin da ƙasa take asara.
Asara, asara mai tarin yawa. A faɗi ne kawai su dawo su haɗa kai su ce eh, abin nan da gwamna ke yi bai kyau ba, ko ba gane ba? Amma ba su iyawa. Tun daga jamhuriya ta biyu majalisa kusan ta daina tasiri. Tun daga jamhuriya ta biyu majalisa ba da aka zo ma yanzu aka mata bugun kawo wuka a jamhuriya a 1999, 1999. Daga nan kuma Obasanjo ya fara mata bugun farko, a Yar'Adua ya zo shi ma ya naushe ta, sannan Jonathan shi ma ya zo ya mata kafa. Daga baya kuma sai wa Buhari kuma gashi nan dai.
Sai tattara ta ya aje ta gefe.
A kwandon shara. Yanzu dai suna ne kawai akwai majalisa. An majalisa idan yanzu ƙoƙarin da yake yi menene nasa? Abinda suka taimaka wa demokuraɗiyya shine in suka koma gida, talaka yana da hanyar da zai iya ganin su. Ko ba gane ba? Ya je ya ce kai na zo ganin wani fa, shi kuma dole ya gansu.
In ba haka ba, idan ya dawo
neman takara,
ba za su zaɓe shi ba. Kai ko ya ƙi ko ya guji komawa gida ɗin, ran da ya dawo dole zai ba da kuɗi. Dole zai tallafe su, ko ba gane ba?
Kwarai da gaske.
To amma duk da haka, ka san manyan masu laifin su ne 'yan ƙasa.
Ta ina?
Masu jefa ƙuri'a. Ya kamata san dalilin me yasa ma suke zuwa su jefa ƙuri'a, dalilin me yasa sai ƙuri'ansu, a wani dalili ne sai ƙuri'ansu ne ke ayyana shugaban ƙasa. Da a ce jam'iyyar kaza da kaza yanzu sun tsaya, sai aka ce mutum 500 suka zaɓi wannan na jam'iyyar nan, mutum 500, to dole sai an sake lale, sai dai jam'iyyar nan tasu, a sai dai ƙuri'an nan tasu nake son ce.
Tasu.
To ya kamata ba wai kawai wannan za a koya maka ba ka je kai zaɓe ba. Yaya zaɓen yake? In ba a maka ba daidai ba, ya za ka yi? In wanda ka zaɓa bai ce ya wakilce ka yadda ya dace ba, me za ka yi? Kai masa kiran yi nan ma dokar ƙasa ta ba da wannan dama, amma kai baka sani ba.
Na'am. A wataƙila idan muka kalli abu shafi shi wannan kasafin kuɗi, ba a ganin cewa shi wannan shugaba, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kamar zai bambanta da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya gabace shi wajen ganin an sanya ido wajen kashe waɗannan kuɗaɗe, duk da ba ana zargin cewa ita wannan gwamnati 'yar sharholiya ce, sharholiyar ta kawai za ta yi?
To cewa na farko dai sun yi musharaka ta waje biyu da shi da Janar Muhammadu Buhari, dukkan su tsofi ne. Dukkan su Kuma shekarunsu sun yi nisa.
Shekaru sun ja.
Kaga biyu, shekarunsu sun yi nisa, mu ɗauka da tsofi duk abu guda ne ko?
Na'am.
Ga kuma rashin cikakken lafiya.
Duk sun yi musharaka ciki.
Da sun yi musharaka da wannan. Abin da wancan yake da shi, waɗansu kuraye ne suka kewaye shi.
Wanda suke neman su fisgina su.
Waɗanda suka kewaye Buhari sun fi shi wayo, shi kuma Tinubu ya fi waɗanda suka kewaye shi wayo.
To fa lalle an bambanta.
Kawai garewa.
Na'am.
Na tuna min wani masani a Ingila, wani marubuci, shahararren marubuci, a ɗaya daga cikin manya-manyan magazin ɗinsa da ta yi fice, lokacin da Abiola ya ci zaɓen SDP, to fa kuma ya ci NRC a matsayin 'yan takarar shugaban ƙasa su biyu, sai da ya ce to Najeriya dai 'yan takara biyu sun bulla, amma ɗayansu kamar yadda ya ce, wato ba na ce haka suke ba, ya ce ɗaya ɓarawo ne, amma okay, one of them is a rock being surrounded by fools, one of them is a fool being surrounded by rocks. Ya ce ɗaya wawa ne, ɓarayi ne suka kewaye shi, ɗayan kuma ɓarawo ne, wawaye suka kewaye shi.
Suka kewaye shi. wawaye suka
To yanzu ka duba shi Tinubu da wannan, ba zai bar gaskiya abin da sakacin ba a san shi da tarihin sakacin da Buhari ke da shi ba.
Ba shi da nan tarihi.
Bayi da wannan tarihi na sakaci. A cewa
To wataƙila ko don shekaru sun ja kuma yanayi
a dama tun farko haka sai aka suna da bambanci. Shi Buhari sai ka tara mutum 1000 baka samu hali irin nashi ba.
To.
Shi dai ka mai da'a kawai, in ka mai da'a kowa ka munana ba ka da damuwa.
Tun da shi soja ne.
Ɗaya kenan soja. To a sojan ma ya bambanta ai. Eh, a sojan ma ba kowa, shi waren gwanki ne a ko ina ka same shi. To yanzu abin da za a yi shine an yi kasafin kuɗi, amma ana tabbatar maka da Malam Abdul Fatah, ko kashi 50 ba za a aiwatar ba.
To.
Ko kashi 50.
Rabi kenan.
Eh, ba za a aiwatar da shi ba. Dan na farko akwai abubuwa masu daman gaske. Babu ministan da aka ce masa to gashi yau ka fara, a wata 6 ka kawo ka nuna mana me kai, duniya ta gani, duk da ya ja musu kunne ko? Duniya ta gani.
jiya ma ya Maimaita.
To kare duniya ta gani, ni ma in gani, sai mu san cewa a jaraba in ka ci 40 cikin 100 ana cewa ka ci ko?
Ka yi ƙoƙari.
Yawwa, ko da merit ne ka ko ma pass ne.
Na'am.
To amma yanzu za a ga cewa a gaskiya Allah za a ga cewa ba za a yi wannan al'amari, domin saboda ƙasar da take da tashin tashi na tashin hankali, akwai abin da shi ne afdal abin ko kuma shi ne ahammu. Akwai muhimmi, akwai ahammu. Abin da Laraba ke cewa af'alu taflil, wanda ya fi abin nan. Mu ɗauka cewa wannan kuɗi ne da aka ware ma jihar Borno don me? Don hanya misali tsakanin ko gari kaza zuwa gari kaza. Sai kuma 'yan Boko Haram, wai billah, suka sake tasowa.
To a wannan kuɗin ana iya ɗauko shi a yi maganin a ceto rayuka ko?
Na'am, tabbas.
Ko suka je garuruwan da za a hanyar nan za ta bi, sai suka je suka babbake garin gaba ɗaya, suka gobarantar da garuruwa ɗin. To ka ga hanyar ma bai bi?
Babu.
Aka ba kowa ko? To ga sai a ɗauko wannan budget ɗin kuɗin a ce to yanzu a mai da shi wajen gina wa'annan garuruwa ɗin Eh, ƙwarai da gaske.
da aka ƙona.
Abin da ya sa budget yake amfani a ƙasashen duniya, domin na farko akwai zaman lafiya a ƙasashen, kuma na farko akwai bin abu bidikka da ƙarfin hali da jiddiyan, haka za a ga an bi shi, kuma kowa na ga ya gaza ne idan bai yi abin da aka ɗauke shi domin sa ba.
Na'am. To amma mu kalli shi kasafin kuɗin, ta yana kuma zai amfani 'yan ƙasa, musamman ma ganin cewar a nan an fifita ɓangaren tsaro ɗin da kuma abin shafi kayan tallafi na wanda za a ba 'yan ƙasa, wanda za a rarraba mutane kuɗaɗe, wanda an yi wannan abu 'yan Najeriya sun ji ɗar a cikin zuci, a cikin zukatansu na ganin cewar za a ƙara ba da wannan ita ma'aikata ɗin nan ita ma dama ta ci gaba da ba wa mutane kayan tallafi, wanda suna ganin kawai kamar a fake da guzuma ne a harbi karsana.
To wani a ni a wani ke ban dariya a jarikanci, a tsari na jari hujja. Ai ba aka mai da kai ka makaho ba summun bukumun ba ne. Ana gwada maka ya za ka yi ka je ka kama kifi, ba wai a kamo kifin a kogi a baka ba. Wannan ƙara kashe zukatan 'yan ƙasa ne ai. Ka ce a wa'insu kaɗai suke amfana da cire tallafin mai, ai da tallafin ma. Sai ka cire, kai kanka kuma kana kullum kana cewa ka san jama'a na shan wahala, akan me? Dan ka cire tallafin mai. Kenan an gaza maganin waɗanda suke amfana da waɗanda bai dace su amfana ba, shine kuma aka ɗora ma talaka masifan.
Tsiraru.
Shine yanzu ake cewa za a bashi 30,000 30,000. To a koma daɗin da asarar da yake da ribar da yake ci, wanne ne fi yawa? Riba. Ko ba gane ba? Ribar da yake ci ita tafi yawa. Duk da waɗansu suna sace su, a yi maganin su mana. Ai me amfanin gwamnati?
Tunda tsiraru ne.
Eh.
Ba su kai waɗanda abu ya shafa.
Ƙwarai da gaske, tsiraru ne. Indan al'umma ake gwamnati, ai sai hana su maimakon a wahalar da gwamnati. So da haka za mu yi ta yi kenan. Ina zaune ƙasa ta kullum kawai kowane wata sai in ga 15,000. To don me ma zan je yin aiki kenan? Sai in ga 15,000 a cikin account ɗina, ko kuma in ga 30,000 da ni da iyalina. Ba ni aikin komi kenan, ina zaune gida. To me kake son koya ma 'ya'yana? Me kuma duk da 15,000 ɗin ne ya kai in ciyar da 'ya'yana ba huɗu? Muƙaddara a zamanin Babangida an ce iyaka ɗan Najeriya 'ya'ya huɗu. To me zai ce? Zai saya musu riga, riguna dukansu, zai biya musu kuɗin makaranta?
Da zai iya ɗaukan ɗawainiyarsu.
To ka gani, ka kenan duk wato rayuwar ƙarya ake yi da bakauye ya zo cikin gari ya ga ba masussuka, ya ce kai ana rayuwar ƙarya. Rayuwa ce da muke yaudaran junanmu, muke abin nan, muke wa kanmu. Tsarin ne har yanzu bai daidaita ba. Yauwa.
To amma shi wannan batun maganan tallafin man fetur da aka cire tallafinsa a ranar da shi shugaban ƙasa ya karɓi rantsuwan, ya sha rantsuwan kama aiki a matsayin sabon shugaban ƙasa, wanda ya karin kumallo da ita wannan kalma na cewar daga yau an cire wato shi wannan tallafi na batun mai, babu shi. Zuwa yanzu kana ganin idan ka kwatanta da baya lokacin da ake karɓan ake ba da wannan tallafi din da lokacin da aka cire shi da halin da 'yan ƙasa suka shiga, shin kana ganin akwai dacewar a hana ba da waɗannan kuɗaɗe maimakon a ware naira biliyan kaza wanda za a ringa tura wa mutane kuɗaɗe ko za a tallafa musu, a maida wannan kuɗaɗen a jaska su a cikin wancan, a maida wannan tallafi din, mutane su ci gaba da rayuwa?
Ka san maganar tallafi ya riga ya wuce. Ko duk refinery na Najeriya sun dawo suna aiki, kuma ya yi magana modern refinery, irin ƙananan refinery da yake cewa kamar a jihohi ƙasa, a jihohi 9 za a zo ana amfani kai, ko duk kowane local government ta samu refinery, kuɗin mai ba zai sauka ba. Shine damuwa.
Tamam, me yasa?
Na farko ana auna komi da dala, wanda bai kamata ba. Ka auna kuɗin man crude oil da zaka sayar a waje da dola yadda yake sayowa a kasuwar duniya, ka kuma ware wanda za a yi a nan, ka yi ka ƙarfafa naira da ita. Domin in na saya a naira, in ina da masana'antar saƙa ko wani abu, zan yi irin wannan riga an kai Kwatano ko in kai wata ƙasa in je in saida mu samu kuɗin shiga. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Yawwa, to kaga kenan ni ka taimake ni, amma ka ce yanda kake sai da man nan a waje
haka za ka sai da shi a cikin gida.
Yawwa, Rabi mai dan wake ne misali take yi a gida. Da ma tana da halarci zai ta ce duk 'ya'yanta za su ci dan waken nan kyauta, amma na waje ya saya. To amma sai ta ce yadda take sayarwa a waje, na cikin gidan ma haka
haka zai siya.
To ya kaga wannan?
Na'am, to lallai dai ka akwai matsala.
To ka gani.
Na'am, to amma kuma an jiyo wato dai 'yan Najeriya su sani cewa duk da ma dai shi ma wato darakta na shi wato ma'aikatar mai ta ƙasa, wato Mele Kyari, ya yi maganar cewa 'yan Najeriya kada su sakankance cewar wai don matatar mai Dangote za ta fara aiki ko ta Fatakwal da aka ce za ta fara a watan nan na za a fara gwaji domin a ga yadda za ta iya yi, cewar waɗannan matatun man ba za su iya wadatar da 'yan Najeriya ko kuma bai zai sa man nan ya sauko a yanda 'yan Najeriya suke buƙata ba. Idan na fahimci haka kenan, yanzu waɗannan ababe tun da dai man nan bai zai sauko ba, to ina mafita?
Shi kenan 'yan Najeriya su zauna da wannan. Shi kenan, ciwon ido kenan, sai haƙuri.
Sai haƙuri, har kawai za a zauna.
Ka gane, akwai abin da masu economy suke cewa demand and supply. Idan a kasuwa ne za ka je ka samu mudun gero, wannan ya ce a kaza ne, wannan kuma ka samu ɗan ragi haka don yana da buƙata. Jauro wani ya kawo buhun gero daga ƙauye, bai da ce abin da zai ce fa ne da shi. In ya ga har yamma ta kusa bai saida ba, zai iya karya abin ya saida.
Karya farashi.
Eh, zai karya farashi. Kuma abin in yi yawa ya arha, ba kuma masu saya. In yi yawa ba masu saya, kaga za a karya. To amma ka tuna man nan fa, man nan a waje guda za a saya, ko an cika Najeriya da refinery dukka, mai sayar da man shine gwamnati, kuma ita gwamnati ta ayyana kuɗin. Kuma kai kuma domin kai ne Father Christmas ko kai ne wane ne, za ka siyo yadda ake sayarwa a America ganga a ce $81, to haka kai ma mai saya a nan ka tace din haka za a sayar maka ita. To in aka sayar maka kai kuma shikenan, dan kai ne wa kai ne sarfu sarkin kyauta, sai ka riƙa sai ka sayar da ita arha. Kuma na farko, kuma na biyu, kuma akwai lokacin da su ma gidajen man suke wani abu, domin farashin mai yanda yake a Fatakwal inda ake tatso shi da yadda yake a Maiduguri kuɗin su ɗaya. To me yasa haka? Kaga ya kamata a ce na Fatakwal ya sauka.
Ya fi sauƙi tunda a nan ne ma wani
Yawa, wannan kuma fa sai an biya.
Sai an yi dakonsa.
Duk to an kai. To kaga a nan ma wani lissafi na masu ilimin boko a nan ma ke tasowa, shi yasa kaga abin ba zai sauko ba. Kafin ya sauko sai dai ita gwamnatin ta ce kaza, ita kuma ta je ta warware a yanda take sayarwa su Kasuwanni a nan.
kasuwannin. Na'am, na gida.
Eh, na gida. Me zai ana ce to shikenan, yanzu da zai faɗa daga ya ce to za mu na sayarwa masu tace wannan gaba ɗaya a farashin naira kaza. Ba mu ce to idan gangar mai tana naira 80, $80 a kasuwar duniya, to mu kuma mun saka kowace ganga ɗaya naira mu ɗauka 200 za mu sayar wani gida. Amma kuma mun yi maganin fita da man nan daga mu sai mu. La'alla duk wanda aka kama ana fitarwa hukuncin sa harbewa ko kashi ko ɗaurin rai da rai, ko ba gane ba? To kaga wannan sai 'yan ƙasa su ji daɗi. To amma ba haka ba, kamar yadda na gaya maka, yadda kake sayarwa na waje haka kake sayarwa na gida, ai akwai damuwa.
Kwarai da gaske. To a gurguje kafin mu je ga masu kallo, mu ƙara komawa majalisa. Shin wani irin rawa za su iya takawa domin ganin cewa a matsayin su na shugabannin al'umma da suke wakilai wanda aka zaɓe su su je su wakilci al'umma daban-daban na sassa na ƙasar nan, domin su ga cewar an samu wani daidaito domin kawo ƙarshen irin matsin rayuwa da tattalin arziki da 'yan ƙasa suke, wanda 'yan majalisar nan gani ake kamar amma bai shafe su ba, tunda ana ganin cewa wataƙila a iya cewa jifa ne ya wuce ta kanka to zai iya faɗa kan kowa?
Abin da kawai yanzu ke yi wanda shi za ci gaba da shi ne su ba 'yan ƙasa haƙuri kawai. Ku yi haƙuri, abubuwa za su gyara kawai. Don su ba da za su al'amarin na executive ne. Executive kuma ba su sukan da yammacin duniya suka ba su, su suka musu ɗauran gwarmai suka hana su walwala. Matar da ta ba Fara cewa ko kuma mutumin da ko mutumiyar da ta fara cewa dole sai mun ƙara kuɗin mai a Najeriya ita ce wata wai Linda Chalker, lokacin tana minista a Birtaniya. A zamanin Babangida ta zo, tunda ta san lokacin ya ce fanar da ƙasan, ya karɓi tsarin economy irin na manya-manyan jami'o'in duniya, su Oxford, su Cambridge, su Wells. Wayanda yake su suna hangen al'amarin a yanda ake hangensa a Turai ne. Akwai wani wanda ya gwamna a Kaduna, yanzu ya sauka, Nasiru El-Rufai. Da haka in kana maganganu da shi, tun da ya yi BP, ya yi wajen sayar da kadarorin gwamnati ko su koma hannun 'yan ƙasa, to za a ga komi yana magana yanda ake yi a Turai ne, ba tare da ya yi la'akari da shin mu kuma irin rayuwar Turai din muke yi. Kamata yadda ake sai da mai, ake cewa sai ka sayi mai yanda farashin sai ke a yammacin a duniya, to a baka, gwamnati kuma ta baka irin wannan albashin. Eh, ƙwarai da gaske, ya kamata gwamnati ta baka dollar equivalent albashi in haka ne ma'aikaci, tunda ba dukan mu ba ne ma'aikata ba na gwamnati.
Kwarai da gaske.
A cikin 'yan Najeriya mutum miliyan 200, ka ajiye su ma a miliyan 200 nan, bai kai miliyan 50 ba ne suke aiki ƙarƙashin. To a biya su mana da wannan, haka ne.
Wataƙila ko za a samu sassauci a ƙasa.
Eh, ƙwarai. A ce kai kana aiki a ministry, kai level 5 ne, level 4 ko 5, a ce ko dala nawa za a biya ka? In aka ce yanzu an baka dala 1,000 misali, nawa ake biya aka baka kenan? Kaga a naira in ka je miliyan 1 da wani abu ne ko?
Na'am.
To amma sai kai ka ba da a ka saya a farashin waje, amma kuma an tashi a biya ka a naira. Kaga wannan ɗaurin gwarmai ɗin da yammacin duniya ta yi wa talakawan Afirka kenan. Abin da kuma ke abin nan ɗin kenan, kaga babu adalci samsam. Shi wani mutumin da ya hau gwamna, wata ran har fitowa ya ce in ma za ka yi kyauta yanzu sai dai ka kai masallaci, bai yadda wani ya tsaya kan. Sai ya ɗauko rayuwar Amerika ƙwace kwaf ɗinta Ya kawo ta jiharsa, ka fahimta?
Ya kawo ta jihar.
Ya kawo ta jiharta, wanda a Amerika ba yanda za ka zauna kwana 2 babu aikin yi. Yanzu haka idan ka fita za ka je ka samu aiki na awa 1 ko na awa 2 ko na awa 3, ka gama, ka je ka can ka samu na awa 1, ka sake gama, kafin ka kara da ka dawo gida ka yi bacci, da gobe kuma ka sake tafiya. A awa ne ma ake biya, awa guda ne. To sai ɗauko wancan rayuwa da shi, sai da ya tara kuɗi a Najeriya ya je yake kashewa a can, ba a can fa ne su ba, sai zai ke. To haka manyan masu economy ɗin nan duka waɗanda yammacin duniya ta je ta goge wa kai, sai su manta cewa mu Afirka ne, wai su ɗauko rayuwa irin na Turai sai zo su maka ba mana. Wanda yake a Turai ɗin da yarka ta shekara 18 shikenan ko rabu kenan.
Kwarai da gaske.
Amma kai in kana da yaya go 30, to fa sai ka aurar da su, ba kuma mai kawo maka ɗauki. Amma a Amurka akwai inda in mata ta haihu, kullum za a zo ana bata madara, ana wuce gwamnati, ana bata madara. Da safe za a kawo madaran jarirai, a zo a wuce a aje, a danna maka karara, gashi wannan ma gashi, eh, an san an samu karuwa, an samu. To amma shi irin wannan kuma duk wannan tsarin da suke kawo, suna kawo shi ne wajen tatse al'umma din, alhali ba su kawo shi wajen abin da zai shiga wa al'umma din.
Na'am. To bari mu kalli a ha'ila yau dai majalisa din ta ƙara sa halarci shugaban ƙasa kan zai je ciwo bashin dala a biliyan miliyan 7 da wasu 'yan ɗigo. Waɗannan basuka da suka yi katutuwa ma Najeriya ba fasa cin su ba, kuma 'yan ƙasa sun gagara gani a ƙasa. Shin me ina aka dosa to?
Ina aka dosa? To boropos in ji batu sarkin cin bashi.
Eh, lalle kam.
Na aka dosa?
Subhanallah.
An ce mana in an ƙara kuɗin mai za a samu kuɗaɗe masu yawan gaske. To me na ciwo bashi? Ko ba ka ba ne? To kar ka manta cewa akwai ƙasashe da yawa wanda suke da abin da ake cewa interest, muradi akan Najeriya. Kuma wata bishiya ce mai yawan gaske. Akwai wanda zai zo ya tsinci ganyenta ya je magani ya saida. Akwai wanda zai zo ya yanki saiwanta. Akwai wanda zai ɗauki sassaƙenta. Akwai kuma wanda yake jira 'ya'yan tun kafin su nuna ya je ya yanke ya riɓa su su nuna. Akwai kuma wanda yake jira sai sun nuna. Kai akwai ma tsutsotsi a ƙasa, amma mutane ne su kuma suna jira sai Wanda jemage ya ci ya rage ya faɗo, shi kuma su ma su ci.
ya faɗo.
Aka ƙasa take.
Duk wa'annan, wane zai ci bashi, wane zai ba da bashi, to ba wai bashin ba ne kaɗai ba fa. Wa ya samu shi ko me za a bashi?
Subhanallah.
Ne ƙwarai da gaske.
Ci mu ci kenan.
Yau wani consultant ne ya je ƙoƙari ya samo mana wannan bashi, shi kuma wani ƙoƙari ya mana lokacin da muke neman zaɓe. Shi kawai can zai shi wannan kamfanin da suka ce ya ba da bashin ko wannan ɗin, su kuma sun ce za su bashi ko percentage 1 ne. In aka ce za a karɓo biliyan 10, aka ce percent 1, aka ga ba ƙaramin abin nan ba ne. To hala kuma ƙasan ma da zai samu, ita ma za ta ce to kai ne kai working out. Kai ma gashi.
Ga kasonka.
Yes, tun da aikin consultancy a duniya bayyanannen abu ne. Yana zaune a ofis, ba ka gani komai ba, abin da ya kasa ba, abin da yake zai, amma sai dai ya ba da shawara ce kaza da kaza da kaza kaza da kaza, ya faɗa ɗin, ya rubuta, ya turo muku ko ku duba, ya ku biya shi akan wannan. Saboda haka shi kansa bashin ma ba wai kawai wanda zaka je ka karɓa a wajen ɗan uwanka Sani ba ne. Alai Sani, gaskiya fa ina da muradi, yara za su koma makaranta, ko za ka bani bashin kaza? Kaga shi sai ya baka ko. To wanda zai baka shawara din ma ce maka, sai ce maka to zan baka shawara akan yadda za ka yi ka fita daga wannan yanayi da kake ciki na kasa biyan 'ya'yan kuɗin makaranta. Ina faɗan tsakanin ƙasa da ƙasa ne ko ƙasa. Sai ka ce to gaya mini nawa za ka biya ne zan. Sai ya zauna ya ce ka je ka samu wane wane wane, me yasa? Eh, an biya shi kuɗinsa kaza kaza kaza. Ni kuma wannan ga bill ɗin da zan caje ka. Ai akwai kamfanonin da yanzu kamfani na iya cewa ni fa na ga bankuna fa ba sa biyan harajin da ya kamata. Ai an yi a ƙasar nan.
Kwarai da gaske.
Saboda haka mu kamfani kaza mun yi alkawarin za mu kawo wa gwamnati tiriliyan 1. Da an kai shugaban ya ce a yanzu a ce akwai tiriliyan 1 suna aje, ba mu sani ba. To amma a cikin tiriliyan ɗin nan za ku ba mu kashi 25. Shikenan. To kaga shi da sai a ba su 'yan sanda da sojoji, 'yan sanda ma musamman da abin nan da sun zo hotel, eh kai kawo mana nan harajin nan ka biya a shekara 5, ta yi daga shekara 5 da suka wuce, kawo mana. Da an zo kawai ta yi mai hotel, a za mu daidaita, a ba wani daidaita da za mu domin me? Domin za a bashi wancan kuɗi dan abin da za ka bashi, ai in aka ba in ya tara wannan kuɗin, ai ba wannan ba.
Lalle za ka
shi kenan. Eh, da ka ce za ka wani abu, ce to an fa za mu ƙarfin mu rufe hotel ɗin nan, kuma sai a rufe. Kaga dole ka je ka nemi wannan kuɗi. To saboda haka ba su sukan ma da ake ci ba wai kawai bashi ba ne, a'a, akwai waɗanda suke zama miliyoniyoyi ko ma billionaires Eh, akwai can waɗanda za su sa hannu a su roƙa a cika ƙa'idodi, akwai kuma nan ɗin ma.
ta hanyar karɓar bashin.
Saboda haka kamar wanda ya saida maka gida ne.
Su dai dillalai ne.
Dillalai ne. To ka kenan haka tsarin jarikanci yake. Saboda haka in ka rako duniya, in ka rako mutanen a duniya, in rakiya ka yi, to zaman to baka da ilimi a wannan zamani. In baka da ilimi, to ka rako waɗansu duniya ne kawai.
Subhanallah.
Abin da ka rako su kenan. To kaga wannan bashin shi talaka zai ɗauka an ci ne, an ci ne. To amma waɗansu sai sun tumbatsa, sun yi katon tumbi akan basu sukan nan.
Kuma ba ruwansu da biya tita, su kawai ladansu aka ba su.
A ina ruwansu, ina ruwansu, ba su da wani damuwa. Kai ne ka ce agent ne, kana nema mutum gidan haya, shikenan ka nema masa gidan haya miliyan kaza ne ko dubu ɗari kaza ne.
gida ya Masa.
Ya ga gida masa, ya biya ka. Da ya shiga sai gida ya rushe ko gida ya ƙone, kai na ranka, waye zai biya ka?
Wa ma sai ya Kake?
tambaye ka. Ko ma ya sani, ai kai masa aiki.
Now.
Kamar lauya ne misali, ya ce maka a'a kaza kaza, ni fa ni na ci zaɓe amma aka ba wa ne, kai za mu kwato maka. Da aka je aka faɗi a kotun farko, Ya ce mu je na biyu, wannan ai ga inda alƙali ya kuskure.
Ya ce mu je na biyu.
Kace aka je kotun ɗaukar ƙara, na ma ce kai ni na tabbata. To ran da a Supreme Court ma aka ce ka faɗi, to fa zai turo maka bill ɗinsa, akwai sauran kuɗin mu da ya kamata. Kuma dokoki sun ɗaure masu gindi da cewa in ka ki ya kai ka kotu, dole za a tilasta ka biya. Kaga shi bai da wani asara.
Babu asara tare da shi.
To haka tsarin yake. Tsarin yammacin duniya, tsarin jarikanci, to yana da matukan haɗarin gaske da talaka suke shan wahala sosai a ciki.
Na'am, to ina ga za mu je hutun rabin lokaci a daidai wannan lokaci. Alabashi idan muka dawo za mu ɗaura game da ma masu kallon mu dama su ma shigo cikin shirin su bayyana nasu ra'ayoyin dangane da abin da muka tattauna.
Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farko shirin, kun jin da muka yi tsokaci akan kasafin kuɗi na bana na shekarar 2024 da kuma abin da ya kunsa da kuma irin matsalolin da aka hango da kuma irin abin da ya kamata mu sani dangane da shi wannan kasafin kuɗi. Malam Muhammad Ibrahim Gamawa shine yake mana fashin baki a wannan rana. Za mu dan je mu dan numfasa alabashi, idan muka dawo kuma shirin sai daura game da baku dama kuma ku shigo cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yaba.
To haka yake masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake za mu kai sai daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. A yanzu kuwa lokaci yayi da za mu ba ku dama inda za mu sanya muku lambar waya akan akwatunan talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin ku ba da taku gudumawar dangane da abin da wato muka tattauna. Kada ku manta dai shirin ya tattauna da tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin janata Dillaliya, masani kuma mai shari da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma malamin addinin Islama, kuma ha'ila yau shine shugaban na ƙungiyar na masu wato sharhi daga arewacin Najeriya, wato shugabanta na riko na ƙasa gabaki ɗaya. To a ranka daɗe, barkanmu da dawowa.
Masha Allah, Malam Abdul.
To alhamdulillah, masu kallo yanzu za mu ba su dama domin shigowa cikin shirin su bayyana tasu wato guduma dangane da abin da muka tattauna. Kafin su fara shigowa, mu kalli tsarin yadda wato ake tafiyar da wato kashe kuɗaɗe wato a ƙasan nan, musamman yadda ake ba da fifiko wajen tafiye-tafiyen shugabannin ƙasa, abincin da za su ci. Wannan karon hada ita ma shugaban wato ita ma wato ita uwar gidan shugaban ƙasa, ita ma hada ofishi na musamman, wadda ko a baya ɗin nan ba a san da waɗannan ababe ba, inda suka tashi da wasu magudan kuɗaɗe. Amma kafin mu kai ga an sanin tambaya din, bari mu ɗauki kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ina ganin zaka iya amsawa kasancewar wannan kiran mun rasa shi.
Wato yanzu dama kowa sani na idan mutum ya rasa kafa, dole ya yi amfani da kafar katako ko kuma ya samu abin da zai yi ma dama yana son ya tafiya. An ƙara kuɗin mai, kuɗin komai zai tashi. Saboda haka wajibi ne a dan a yanda suke tafiye-tafiye yanzu al'amarin ya ƙaru, kuma dola darajanta na ƙasa sosai.
Ha mu je ga amsa wannan kira ɗin kafin nan. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Na wuni.
Lafiya kalau, da wa muke tare kuma daga ina?
Ana magana da Mubarak daga Abuja.
To Malam Mubarak, tare da fatan zaka dan rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Ok. Muna ma
Na'am.
Muna ma mai gida barka da shigowa wannan fili.
To yana amsawa.
A gaskiya abin da ya ɗaure mana kai akan alƙawulan da aka yi na maganar ƙarin albashi na ma'aikata. Gaskiya kuma sai muka ga a bayanin da ya yi ya ce cikin wannan shekarar, sabuwar shekara. To shi ne muka so a ƙara mana bayani akan abu.
Domin mu ma'aikata ne na gwamnatin tarayya.
Na'am.
Na gode.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Mubarak, mazaunin birnin tarayya Abuja. To masu kallo, ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigo a cikin shirin domin ba da taku gudumawar dangane da abin da muka tattauna. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Barkanka da warhaka, kana magana da Muhammad Sani daga Lagos.
To mutanen jihar Lagos, ina gudumawar ka dangane da abin da muka tattauna?
Eh, to gudunmawar ne kuma da tambaya kai.
Na'am.
An ce wannan Dangote ya fara tace mai, to kuma me yasa ba za a bashi man ba, sai dai in an ɗauka daga nan an kai can, an ya bi da je ya siyo daga can ya zo nan ya tace?
To.
Ya kamata in an ɗauka, tun da yana tacewa, sai a bashi daga nan a Najeriya, talaka ya samu sauƙi wajen sayan man. Ba a bashi, dole sai ya siyo ya dawo da shi nan ya zo. Kaga dai sauƙi da ake nema, in dai ba Allah ne kawo ba za a samu ba.
Na'am.
Muna fatan kuma Allah ya kawo sauƙi.
To muna godiya. To.
Daga babban bako, barka da warhaka.
To yana amsawa ƙwarai da gaske. To wannan haka yake, a wannan haka yake. Masu kallo, ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da ta gudumar ku dangane da abin da muka tattauna. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To a barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To kamar inda kake akwai rashin ƙarfin sadarwa, tare da fatan zaka sake kiran mu a wani karon. A ga dai lambar wayan nan da take kan akwatin talabijin ɗinku, ita ce za ku iya kira ku shigo cikin shirin kai tsaye don ba da ta guduma dangane da abin da muka tattauna. Kana kuma bakon mu yake mana fashin baki akan wato musamman maudu'in namu, tsokaci akan kasafin kuɗi na bana na shekarar 2024. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Habiba daga jihar Ekiti.
To Malama Habiba, ina gudumawar ki mutanen jihar Ekiti?
Ya al'amura, ya jama'a?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah Ubangiji ya sa a tashi lafiya.
Amin muna.
An kana in yi fatan alkhairi da shirin na yanzu.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode, ina babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa. Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya gari, ya aika?
Da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Jigawa ne, kuna tare da Awwalu na Kawu Jamu.
To Malam Awwal, ina gudumawar ka?
Wato wannan maudu'i da kuke tattauna akan yadda ake yawan kashe kuɗaɗe a kasafin kuɗi. Wato akwai abubuwa da yawa. Duk irin abin da aka yi a ƙasar nan a yanzu na wajen kasafin kuɗi, muna ganin sa a takarda. Amma a zahirin gaskiya yanayin yadda ake aiwatar da shi shine haɗari. Shine babbar challenge ɗin da muke fama da shi. Za ka yi ta jin kuɗi an kashe tiriliyan kaza, an ware, an ce shine kasafin kuɗi, amma yadda za a ware wa ainihin aikin gudanarwa, sai ka ga an samu nakasu a wajen gudanarwa, sai a tsari shekarar baka ji kyakkyawan muhimmin aiki wanda ga wani capital project muhimmi wanda aka aiwatar a shekarar ba. Amma duk ayyukan jin daɗi na shugabanni nasu su gaba ɗaya tafi daidai yadda ya kamata, amma aiwatarwa ayyukan manyan ayyuka a nan muke samun matsala. Kuma gashi mun shiga wani hali da aka wannan janye mana tallafin man fetur, to kaga sai ga matsalolin sake addabar talaka akan irin wannan tsari.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa taka.
Yawwa, sai dai Allah dai yi mana maganin wannan al'amari.
To amin ya Allah. To muna godiya. To wannan haka yake. Masu kallon mu, ga dai lambar wannan aka akwatin talabijin ɗinku, tare da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu. Ku kira mu akan lambar da ke akwatin talabijin ɗinku don bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muke tattaunawa, inda lokaci dai ya fara hararar mu, nan da minti 15 za mu tattare ina mu ina mu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Salisu.
Malama Fatima, daga ina kike kiran mu?
Daga unguwa, daga Zaria.
To malama, menene gudumawar ki a cikin shirin namu?
Ina muku fatan alheri.
To muna godiya, Allah bar zumunci.
Na gode.
To mu ma muna godiya. To wannan kira ne da fatan alkhairi a wato muna godiya ƙwarai da gaske mutanen Zaria, birnin Shehu. To masu kallo, lokaci dai yana ta hararo mu, wanda za mu dakata da ɗaukan kiraye kirayenku, inda dai za mu ba shi bakon mu dama domin mana tsokaci aka wanda kuke wato tattauna. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To bar
Magana da Muhammad Hassan daga Bauchi.
To mutanen jihar Bauchin Yakubu, ina gudumawar ka a cikin shirin?
Kuma na kan maganan kasafin kuɗi.
To menene naka gudumawar?
Gudunmawa shi ne Allah ba da ikon aiwatar da shi akan gaskiya. Dan ka san mu Najeriya kullum za mu ji ne mu talaka ba magana a kasa.
Wannan haka yake.
Ya kamata a ce ita gwamnatin ai talakawa ne suka zaɓe ta suka kawo ta, ya kamata duk wani abubuwa nasu su sauke yawa su ƙoƙari talaka ya samu sauƙi saboda abubuwan da rayuwa take tafiya yanzu. Amma za ka ga gashi ana ce trillion billion of kai za an sa ana, amma ba za ka gani ko guda ɗaya ba. Daga baya ta zuwa can manyan sun kwashe, sai ka ji ana tafiya kotu ana cewa an kai an saci kaza ko ya ɗiba kaza. Daga baya ka zo kuma ma zai wace an barku kuma cikin wahala, sai zaɓe ya zo a fara sun da gishiri ko magi ko ne a ce gashi in kun zaɓi wani zai muku kaza. Ya kamata kuma talaka mu waye yanzu. Duk wanda bai mana aiki ba sai ta zo mu canja shi. Kan mu tsaya taliya, kan mu tsaya kuma especially mu 'yan arewa ba muna da kuskure.
Na'am, to muna
Zagin shi sai ta Allah ya jarabe mu da wannan bandit, wasu abubuwa ba ma wa shugabannin mu addu'a. Yau shugaba in ya sauka zaka ji manyan mu za su zo gidan rediyo, gidan TV suna zagi, kaga mutum ya ɗauki waya yana ta zagi zage shugaba. Su kuma nasu 'yan kudu sun zagi shugaban su ba ko yayi ko me yayi a kasa ba ka taba ga sun zauna suna zagi ba. Ba sa ma shi ya wuce, amma mu kullum yanzu in ka kunna gidan rediyo zaka ji ana zagin shugaban da ya wuce, a'a a kama wani, a kama su kuma ba sa a kama nasu ma, su ko ya bai daidai ba ma daidai yayi.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Tarbiyya.
To mutanen Bauchin Yakubu, to muna godiya ƙwarai da gaske. To wannan haka yake. Masu kallon mu, a gurguje za mu ɗauki kira biyu zuwa uku domin mu wato ba da mu dama domin mana tsokaci dangane da kira-kirayen da kuka bugo kuke bayyana naku ra'ayoyin. Ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, shine lambar da za ku kira domin shigo a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Da wa muke tare kuma daga ina? To a gashi dai kiran ya samu matsala ta sadarwa, tare da fatan za a sake kiran mu domin bayyana wato ra'ayin da ake buƙata a bayyana shi. Shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To har yanzu dai ana ta samun tangarɗa na sadarwa. A gashi kuma lokaci yana ta hararo mu, amma dai za mu ɗauki kiraye-kiraye kamar guda biyu domin mu wato ba bakon mu dama, kasancewar muna da minti 13 da ya rage mana. Masu kallo, ga lambar wayan naka akwatin talabijin ɗin ku, kuna shigo a cikin shirin kai tsaye don bayyana taku gudumawar. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi. Hajiya, barka da shigowa.
Salam.
Na'am.
Mal Fata Da bako.
Na'am.
To wanne fatan alkhairi tare da mu baki ɗaya.
Muna godiya.
Ana magana akan kasafin kuɗi, ko jiya mun yi magana akan wannan kasafin kuɗin. Na Naji. To ai dama mu yan arewa mu muka zama ga mu ga yadda muke, shi ya sanya komi sai a rena mu. Saboda don muna yan arewa gaya ga ba tsaro, ga yunwa, ga almajirai da suka yi yawa. To dama ai in kaji ana abin kudu ba su da wa'annan almajiran, wallahi ba su da wa'annan almajiran, amma nan arewacin ƙasar nan almajirai kamar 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 su ɗauke ka su ruga. Ubangiji mu dai muke neman Allah ya dawa mana. Ba mu da shugabanni, muna da shugabanni kam, amma ba su tsaya mana, su tsaya tsayin daka. Ni ko tsoro suke ji ko me suke ji ban san me za su bare wa ɗaya ne.
Kuma dole ne mutum ya mutu, dole ne mutum ya mutu. In ka tsaya kuma ka yi abu tsakaninka da Allah, Allah zai saka maka. Kuma ba wanda ya isa ya ɗauki ranka in ba lokacin ka yayi ba. Wallahi ba wanda ya isa ya ɗauki ranka sai in lokacin ka yayi. Don haka muna ne kira ga shugabanninmu na arewacin ƙasar nan, da Allah dan Annabi su yi tsaye su dafa mana. Da za a samu kamar ku su Malam Ibrahim gamawa da su Abdul Fatah, da Allah na tunuwa kuɗin hito mana mu gani ya za a yi. Kaji ya matasa, da Allah kuɗin hito, Allah Ubangiji ya taimaka mana.
To ayi, muna godiya, Hajiya.
Ya sanya hadda gazawa ta dattijai shi ya sanya. Ubangiji Allah ka zaba mana abin da ya yi alkhairi. In kuma ba haka nan ba, na san sojoji abin da ya hana su, an san mulkin nan sun ci sun sha sun ƙoshi, ba su iya shi ta filin daga. Allah ka kawo mana fita, ba su ba iya an san mulkin domin a canza mana.
To muna godiya. To muna godiya ƙwarai da gaske. Ga kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Maryam ce daga Katsina.
To Malama Maryam, ina gudumawar ki?
Ina muku fatan alkhairi. Abin da nake so in yi magana, ina so ya shiga da mana da sha alheri.
To nan ba da jimawa ba insha Allah.
To Allah ya yarda.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin
Ban ji wannan tambayan ba. Za a dawo da mene?
Da shirin da shan alheri.
Oh, to.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, insha Allah rabbi, a nan ba da jimawa ba. Masu kallo, muna godiya da lokacin ku da kuka bugo kuka bayyana naku ra'ayoyin. Saboda lokaci za mu ɗauki wannan dama mu zakata da kira ke ɗaukan kira kiran ku a wannan lokaci. Za mu ba shi bakon mu dama domin yi mana ta'aliki akan waɗannan kiraye kiraye. To akaran kalla, bismillah.
Mubarak ne ya kira da farko, yake cewa yaushe za a ƙara masa albashi daga nan
daga mazaunin birnin tarayya.
Ƙarin albashi, gwamnati ta yi alkawarin za ta ƙara masu albashi. Kuma na jin su ma'aikatan gwamnati su ya kamata su faɗi su za su yi.
Ko a cikin jawaban shugaban ƙasa ba jiya ya yi.
Na'am. Wanda da ake cewa akwai haƙuri za a yi.
Na'am.
Yawwa, na ji abin da ake faɗa kenan. Ko da ke ko hanci bai ba da labarin zaƙin miya ba. Amma yana kusa da wanda ke ɗanɗana zaƙin miya ɗin, wato yana kusa da baki. Shi shugaban ƙasan ya ce a ƙara haƙuri ba tare da za a yi matsin da ake ciki yanzu, za a yi dariya nan gaba. To wannan sai mu jira mu gani, kuma ya danganta ga abin da shugabannin ku na Labour matsin nan da za su yi, to shi ne kamata a jira. Inda kuma kai ma Mubarak kana iya ƙoƙari akan irin wannan abun. Sa'an nan akwai wanda ya kira daga Lagos ko?
Na'am.
Ina ƙoƙarin tuna shi abin da yake tambaya a kai.
Shi tambaya ma ya akan batun magana shi wannan kasafin kuɗin.
Cewa
batun maganan matatar man Dangote.
Yauwa, ya yi magana akan batun matatar abu nan, ba wai daga waje Dangoten aka ce kawai ya riƙa kawo mai gurɓatacce daga waje yana saidawa a nan ba. Za a ba shi a nan, amma kuma kash damuwan shi ma za a sayar masa yadda ake sayarwa a waje.
An gudu da ba tsira.
An gudu ba tsira ba, wato ba a rabu da Bukar ba, an haifi Abubakar. Kaga kenan batun wai mai ya sauka dan matatar man Dangote tana nan, kuɗin mai dai na nan daram dam dam kamar yadda kake sayan sa.
matatar man Na'am.
Sai dai kawai kai ƙoƙari kaga ka tsallake wannan siraɗi, ka samu abin da za ka yi domin ka biya kuɗin mai ɗin.
Na'am, akwai Malam Awwal daga jihar Jigawa da ya maganan cewa ba batun mu sai su ringa jin kuɗaɗe kawai a takarda amma ba sa gani a ƙasa.
Abin da sa ba zai gani ba shine ba cewa aka yi kowane ɗan Najeriya za a ba shi 100,000 ba, ta yi in bai gana sa ba zai ce ko ba gane ba.
Na'am.
Zai iya gani amma kuma sai ya sa gilashi a idanunsa. Misali yanzu hanyar da ke tsakanin Abuja da
Kaduna
har ma zuwa Kano.
Na'am.
Buhari da ya fara gyaran ya ce a shekara ɗaya za a gama, yanzu ya sauka shekara 8 ba a gama ba. Ko wannan satin na ne.
Na'am.
La'alla idan akwai matsala a tsakanin, ko da ke bai gaya mana a wani gari ba yake kira. Ya ce Jigawa ne.
Idan akwai hanya matsala tsakanin Haɗeja, na hanya tsakanin Haɗeja da iyayen gidansa Guddirawa.
Lalle dai kan.
Kai gane ba, in ya ga an ɗan je an yi faci, to an taɓa wannan kuɗin, ko ba gane ba. Don ya ji kuma an je Zamfara an kai hari ma masu sace mutane, a cikin kuɗin ne fa. Bai gansu a ƙasa ba ka, amma kuma ya ji ƙaran bindiga. Kuɗin nan ne ya taɓa wannan bindiga ɗin har ta tashi ba mu ta abu nan, ko ba gane ba. Idan ya ga haske a garinsu, to wannan bajet ɗin ne ya tabbatar da wannan hasken. Sannan idan ya buɗe rediyo ya ji, to nan ma dai akwai abu nan. Sannan kuma hatta wannan abin da yake amfani da shi yake kiran mu, shi ma idan ya ji, in dai ƙasar tana tafiya a yanda take, ya ga kuma ɗan sanda anguwansu ya canza uniform, da in koɗaɗɗe ne ya ga an kawo masa sabo, to ya san shi ma daga wannan kuɗin ne. Sannan in ya ga ruwan famfo na yi a garinsu, nan ma fa daga wannan kuɗin ne. Sannan in ya ga gwamna ya ɗauko jiniya ya zo, da wannan kuɗin ne fa, a cikin wannan kuɗin ne. In ya ga gwamnan bulbulbul, a cikin wannan kuɗin ne ba gwamnan ya ci abinci, tunda shi ma'aikacin jama'a ne. Saboda haka dole jama'an kuɗin jama'an su ba shi kuɗin da zai ci abinci. Idan ya ga ɗan majalisansa ya zo, na ma fa daga wannan kuɗin ne. To amma ta yiwu shi zaɓe kawai ya yi ya koma gefe, ko ba gane ba. Kaga gwamnati ba dole ta ciyar da shi ba, shi ne zai ciyar da gwamnati da kuɗin harajin da zai ba gwamnati. To a haka ma dama ƙasan yanzu ta kai daga nan zuwa shekara mai zuwa, kamar ba jiya ne ko shekaran jiya aka shiga 2004 ba?
3. Na'am, aka shiga 3.
aka fita Yau aka fita, aka shiga 4, aka fita 3 ko? To in an kai 5 yanzu fa da wannan kuɗin da aka faɗa ne. Sai dai kuma ba a kan titi aka kasa su ba, suna cikin bankuna. Waɗansu wanda suna aljihunsa, sai ya ba da za a amfani da su tukunna. Yadda ake budget ɗin, ba wai kuɗin suna nan ba ne a ce to an kasa wannan sai a'a, projection ake yi. Shi ɗin ta yiwu ana tsammanin ya biya haraji ma local government ɗinsa kaza, kuma wannan kuɗin ne ake jira ya ba da a zo a yi wannan budget ɗin da su. To kuɗin dole su tafi a su zo. Fatan da muke kar farau-farau ɗin banza ya zama ya tafi a tsarin banza, ya tafi a farau-farau ɗin banza, ko ba gane ba. Fatan mu shine ɗan wa'annan abubuwan da ake karɓuwa daga wajen talakawan su amfani talakawan.
To ƙwarai da gaske. To a karwakan labura godiya da amsa wannan gayyata da da kai a daidai wannan lokaci, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka a nan za mu da sa'aya a cikin shirin namu na yau, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa na wato Kaftan, wato Umar Mamir Gombe, sai kuma bakon nawa Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda yake malamin addinin Islama ne kuma masanin tarihi, kuma wato shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Har ila yau kuma shine shugaban masu sharhi na wato ƙasa na arewacin Najeriya, wato shugabanta na riko. Tare da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.